صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai sauraro, barkanmu da sake kasancewa cikin shirin Addini da Rayuwa wanda gidan rediyon Sawaba FM ke kawo muku. A cikin shirin namu na yau za ku ji mu tare da babban baƙonmu wanda shirin ya muku tanadinsa. Bajibin malamin namu zai tattauna ne akan abubuwan da suka shafi haƙƙoƙuwan ma'aurata ga junansu. Inda a halin yanzu muke tare da babban bakon namu wanda zai mana sharhi kan maudu'in namu, wanda kuma shine babban limamin masallacin Ansaru Sunna da ke anguwar Fagge a garin Kano, a cikin kuma jihar Kano, wanda kuma shine Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Al'allama Fadilatu Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, muna maka barka da zuwa gidan rediyon Sawaba FM Hadeja, kuma muna maka barka da kasancewa cikin shirin Addini da Rayuwa wanda gidan yake gabatarwa, wanda a yau ya samu ɗaukar nauyi daga tsohon sanata mai wakiltar a masarautar Hadeja a zauren majalisar dattijai, wanda shine Sanata Muhammad Ubali Shitu. Sunana Abdullahi Muhammad Gandu, wanda na shirya kuma zan gabatar muku tare da babban bakon namu na yau na musamman kuma. Masha Allah, mai sauraro, yanzu ne kuma za mu tsunduma cikin shirin namu. Al'allama Fadilatu Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, muna ƙara maka barka da kasancewa cikin shirin namu. Kamar yadda maudu'in namu na yau yake, haƙoƙin ma'aurata a kan junansu. Zai yi kyau kafin mu je cikin shirin ko kafin mu je kan maudu'in, mu ji shin ma menene ma'anar aure a yare da kuma a shari'ance daga bakinka.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. To da farko dai ina taya gidan wannan rediyo na Sawaba murna da farin ciki bisa kafuwa da yayi a cikin wannan gari na Hadeja, gari mai tarihi, gari mai albarka. Kuma ina fata wannan gidan rediyo Allah ya ƙara burin ƙasa shi, ya ci gaba da wayar da kan al'umma akan harkokin addini da kuma harkokin zamantakewa na rayuwa, musamman ɓangaren sana'a da tattalin arziki da zamantakewa al'umma. Dama amfanin gidan rediyo shine wayar da kai da kuma nuna mutane abin da ya kamata su yi wanda zai amfane su, da kuma nuna mutane abin da za su guda wanda zai iya cutar da su ko a addininsu ko a duniyarsu ko a lahirarsu. To kamar yadda muka shina aure, Bahaushe ya kira shi aure, kuma kusan a larabcin ma ma'anarsa kenan aurawa. In an ce an ɗaura aure, kaga wani abu ne kenan guda biyu daban-daban, ɗaya aka zo aka ɗauki ɗaya aka maƙala a jikin ɗaya aka ɗaura.
Na'am.
Don haka harshen larabci ana kiransa aƙadu, wato ƙullawa ko ɗaurawa, wanda dama ca muke yi an ƙulla aure ko an ɗaura aure.
Na'am.
To kaga ɗaurawa kamar igiya ce guda biyu, a kama bakin ɗaya a haɗa da ɗaya a ɗaura.
Na'am.
Da haka kalman akwai zawaj, akwai nikahu. Da ke shi larabci yana da kalmomin da faɗi da yawa. Akwai zawaj, wanda zawaj kamar shi ma wani abu ne masu kama da juna guda biyu, kamar da muke cewa negative da positive.
Na'am.
Wato asali wal ijab, abubuwa guda biyu da an haɗa su za su samar da wani abu na alkhairi. Sannan kuma an ɗauki kalmar nikahu, za a ga ma'anarsa shine aƙadu, ƙullawa. Duk da yake yakan zo da ma'ana saduwa bayan ƙullawar. Ya zo da waɗannan ma'anoni guda biyu a cikin Alƙur'ani, kamar da Allah ta'ala ke cewa hatta tankiha zaujan gairahu, da yake cewa wabtalul yatama hatta iza balagun nikaha. Anan ma'anan nikahu a nan shine ma'anan saduwa ta aure. To kenan ko dai auren ko kuma sakamakon ɗaurin auren shine ma'anarsa a harshen Larabci. Ma'anarsa a shari'a kuma da Malikiya da Shafi'iya da Hambaliya da Hanafiya da Zahiriya kowa ya nasa irin ta'arifin. To amma ta'arifin da ya fi shine wato kamar ka ce aure halacci ne, ba da dama ne na halaccin mutum ya auri mace su kwanta ba tare da an ga laifin hakan ba. Shine aure a shari'a.
Na'am.
Saboda haka kaga hillul istimta'i baina zawjaini, Halatta jin daɗi tsakanin ma'aurata guda biyu ba tare da ya saɓa wa shari'a ko ya saɓa al'ada ba. Saboda haka wannan shine a dunkule, a cure, a mulmule ma'ana aure a tsagwaron harshen Larabci.
To, na masha Allah. To malam, bayan da kuma aka ɗaura aure, ma'ana aka samu auren, matar ta tabbata matarsa, mijin shi ma ya tabbata mijinta, kuma aka gabatar da abubuwa na al'ada waɗanda ba su ci karo da na shari'a ba. Wani haƙƙi ne ya hau kan shi wannan mijin, tunda shi ne mutumin da ya rubuta da danginta, ya rubuta da abokanta, ya rubuta da 'yan uwanta da makamantansu?
To, na farko, kamar yadda ka faɗa, aure akwai abubuwa da ya kamata a sani guda biyar waɗanda suke tabbatar da ingancin aure.
Na'am. Na'am.
Na farko shine mahallul aqadi, wato mata da mijin da za a ɗaura wa auren.
Na'am.
Sannan na biyu wali, shine wanda za a je nema a ce muna neman ka bani auren ƴarka, ya ce na amince na baka.
Na'am.
Sannan na uku shine siga wacce ake ta karɓa da bayarwa ɗin nan, kamar ciniki ne, ungo karɓi ko na siya siyan mun.
Na'am.
Sannan kuma sai shaidu wanda za su ce mu ko mun shaida. Sannan sai kuma abin da ake kira wato sadaki. Kaga muhallin ɗaurin aure miji da mata, waliyi, siga, shaidu da sadaki.
Na'am.
Waɗannan abubuwan su ake buƙata a tabbatar da ingancin aure. To bayan aure ya inganta, an yi addu'a, an sa musu albarka, sai kuma wasu abubuwa su kuma guda huɗu da suke da mahimmanci a lokacin tarewa aure. Na farko shine ana so ango da amarya lokacin da aka ɗaura musu aure su yi sallah raka'a biyu. A buɗe auren da sallah. Game da rayuwarmu, in ka kula da sallah muke buɗe ta kullum da kuma sallah muke rufe ta. Domin kana farkawa da asuba me kake yi? Raka'atul fajari. In ka zo kwanciya me kake yi? Shafi'i da wutiri. To duk rayuwar da aka buɗe ta da sallah ana samun albarka a cikinta. Da haka aka ce ana kawo maka amarya, abin da ya kamata ka yi, ka yi alwala, ku yi sallah raka'a biyu, a karanta Fatiha da qul ya ayyuhal kafirun da Fatiha da qul huwallahu.
Na'am.
Wannan sallar za ta yi tasiri a cikin rayuwar auren. Sannan na biyu, ana so mutum ya ɗora hannunsa a kan matar ya ce Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jabaltaha alaihi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alaihi. Allah, ina roƙonka alherin wannan mata da alherin da ka gina ta akai, ina neman tsari daga sharri nata da kuma sharrin abin da ka gina ta akai. Sannan in za a kwanta aure, to a kula da wani abu, shine akwai addu'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, mutum ya ce bismillah Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Yi wannan addu'a wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in Allah ya kaddara aka samu ɗa a wannan mu'amalar, shaiɗan ba zai yi tasiri akan wannan ɗan ba. Kaga waɗannan abubuwa guda uku. Sannan abu na huɗu shine a kiyaye wasu abubuwa guda biyu a lokacin mu'amala aure. Shine musulunci ya hana a sadu da mace tana jinin al'ada. Wanda rashin ilimi ya sa mata da yawa sukan tambaya cewa mazansu suna neman su suna al'ada. To kuma kaga Allah ta'ala a cikin suratul baqara ya ce wa yas'alunaka anil mahid qul huwa azan fa'tazilun nisaa fil mahidi wa la taqrabuhunna hatta yatahurna fa iza tatahharna fa'atuhunna min haythu amarakumullah inna Allaha yuhibbu at-tawwabina wa yuhibbu al-mutatahhirina. To idan aka samu wannan abubuwan guda huɗu an gabatar da su a lokacin aure, sai walima. Waliman nan kuma akwai ta maza daban, akwai ta mata daban.
Na'am.
Saboda ka a samu cakuɗa tsakanin maza da mata. Saboda haka sai a ba da dama maza a yanka rago a yi walima, mata ma a cikin gida su yanka rago su yi walima. Wannan walima kuma tana tasiri domin akan jawo abokan arziki da 'yan uwa da dangi da masoya da maƙota a zo a ci abinci, a ci nama, a yi musu addu'a cewa Allah ya sa albarka, Allah ya kaɗe hau, Allah ya kawo ƙazantar ɗaki, Allah ya saɓa hali. Addu'an nan dai da ake yi don dai aure ya inganci.
Na'am. Na'am.
To abin da ya kamata bayan mace ta tare, mutum ya zauna shi da matarsa.
Na'am.
Me kike so, me ba kya so? Me kake so, me ba ka so? To abin da ake so shi miji ya kiyaye wa mace abubuwa guda 10.
Na haƙuƙuwanta kenan.
Na haƙuƙuwanta.
Na'am.
Duk mijin da ya kasa bayya wa matarsa waɗannan haƙoƙi guda 10, to ba laifinsa ne ko gazawarsa ce, ba wai kasawa ce daga addini ba, don addini ya faɗi abin da za a yi. Waɗannan abubuwa guda 10, na farko abinci da abin sha, domin sai an ci an sha, an ci an sha an ci, da haka aka haɗe suka zama ɗaya, ci da sha.
Na'am, ciyarwa kenan.
Yawa, ciyarwa da shayarwa. Sai ka haɗe su a guri ɗaya.
Na'am, eh. Na'am.
Wannan shine rukuni na farko na abin da ake so a ba mace.
Na'am.
Sannan abu na biyu shine sutura.
Allah ya haɗe su a guri ɗaya, ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. So da haka shine na sutura, mutum yawa mace sutura gwargwadon ƙarfinsa. Abu na uku shine maskan, askinu hunna min haisu sakantu min wujudikum, shine ka bata gida inda za ta zauna. Gidan nan kuma ana so ya cika sharaɗi guda biyu, ya zama akwai ventilation kuma akwai security. Ma'ana akwai iska, ba za ta takura ba, sannan kuma akwai tsaro a gurin yadda lafiyarta ba za ta zama cikin barazana ba.
Na'am.
Wannan shine abu na uku. Abu na huɗu shine haƙƙin kwanciyar aure. Bai kamata mutum ya ƙaurace wa matarsa ko ya gudu a neme shi a rasa ko ya tafi wani guri ko kuma ya ƙaurace mata ba. Har ma da yake akwai mazan da suke ga ƙaurace wa mace al'ada ne kuma suna mata azaba da wannan, sai Allah ta'ala ya sa doka cewa ko mutum ya yi rantsuwa ba zai je kusa da iyalinsa ba, tsawon rantsuwa shine wata 4. Lillazina yuluna min nisa'ihim tarabbusu arba'ati ashhur. Idan wata 4 ya tsallaka to cutar da ita zai. Saboda haka alkali zai kira shi ko su shirya ko kuma a kashe aure. Saboda haka kaga wannan haƙƙi ne nata, mu'amala da ita a lokacin aure.
Na'am.
Sannan abu na biyar, akwai lafiya. Dole shi zai kula da lafiyarta. Abin da ake kira lafiya abu biyu. Na farko, ya ba ta kiwon lafiya, ma'ana kada ya ɗauko ciwo isa mata. Sannan kuma in ba ta da lafiya aka je asibiti, shi ne zai ɗauki nauyin magani. Abu na shida, iliminta. Ita mace ana so ta ci gaba da karatu ko na addini ko na zamani, domin iliminta zai taimaka masa, zai taimaka 'ya'yanta kuma zai taimaka al'umma. So da haka mu yanzu har wata yarjejeniya muka dinga rubuta na takarda lokacin ina shugabancin hukumar Hisba. Idan mutum ya zo sai a rubuta takarda ta yarjejeniya, 'yata za ta yi karatu, ya sa hannu ta sa hannu. Domin wani zai yadda sai ta fara karatu, tana tsakar karatu sai ce shi bai yadda ba. Kuma wataƙila wannan karatun dama ya same ta tana yi, tunda ka same ta tana yi kuma ya sa sharaɗi, mahaifinta ya sa sharaɗi, ita ma ta sa, kaga dole in dai ba wani abu ta yi wanda ya saɓa shari'a ba, zai ce to shikenan na yadda ta yi karatu amma ta kare mutuncinta da darajarta.
Na'am. Na'am, to Allah gafarta malam, shi wannan ilimi da ake magana haƙƙi ne mijin ya ba wa matarsa. Shin ilimin boko ake faɗa ko kuma ilimin Muhammadiyya ne, ma'ana ilimin addini?
Duka biyun.
Na'am.
Wannan dan gyaran lahira, wannan dan gyaran duniya.
Haƙiƙa. Na'am.
Kuma dama cewa muke atina fid duniya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Mu ci a nan, mu ci a can.
Na'am. Na'am.
To kaga duniya ta kyau, lahira ta kyau.
Na'am. To
Wannan ilimin zamanin ai shi da shi yanzu ga ba talabijin ga rediyo ba, ga shi muna magana duk duniya ana ji.
na'am.
Ai ilimin ne ya jawo haka.
Haƙiƙa. Gaskiya ne.
Da ba ilimin yanzu ya za a yanzu kana cikin ɗaki a kulle, sannan kuma duniya tana jin ka.
Na'am. Haƙiƙa.
Kaga ilimi ya ja wannan.
To
Saboda haka kaga in an ce a ba da ilimi ana nufin a ba da ilimin addini wanda shi ne mafi mahimmanci, sannan kuma a ba da ilimin rayuwa domin a samu hanyar da za a kare mutunci.
na'am. To malam, yana daga haƙƙin miji ya ilmantar da matarsa dukkanin ilimuka biyun. To malam, idan kuma shi mijin ba shi da ƙarfin ba da wannan ilimin kuma ya za yi?
Dama ai ba shi yake ba, izini zai bayar, gwamnati ce take ba da ilimi.
Na'am.
Ta samu admission za ta yi karatu Islami, za ta yi me za ta yi, wanda dai ya san zai amfane shi, zai amfani ta, zai amfani ƙasa.
Na'am. Mm.
Kawai izini zai bayar.
Na'am. Na'am.
Yawa shi ne, to kaga ai ba shi zai bayar ba. Na ba ci aka yi zauna ya karantar da ita ba.
Eh.
Akwai makarantu, in na addini zai, akwai makarantun addini, in na zamani ne akwai na zamani. Kawai abin da ake so ya bata izini ya je ya sa hannu a matsayin shi ne mijinta ya yarda matarsa ta yi karatu.
Ma'ana dai kawai yardar dai ake buƙata daga gare shi.
Yadda ake so da goyon baya.
Mm. Na'am.
Don wani zaka ga ya yaddan amma kuma yana fushi da ita, yana kakkarya mata gwiwa yadda ba za ta ji daɗin yin karatun ba.
Eh. Na'am.
So kai supporting ɗinta kuma ka bata ƙarfin gwiwa, sannan kuma ka bata amincewarka.
Na'am. Na'am. To masha Allah. Na'am.
To abu na bakwai kuma shine kwalliya, ko mu fara da tsafta.
Na'am. Na'am.
Abu na bakwai shine tsafta, mace sai da tsafta. Don haka sabulun da za ta yi wanka, oman da za ta yi wanki, makilin da za ta goge baki, da sauran kayan wanke banɗaki da kicin da sauran duk abin da ake buƙata na tsafta a gida, miji ne zai kawo.
Na'am.
Sannan na takwas ko na tara shine kayan kwalliya.
Tara. Na tara. Mm. Mm.
Ka san mace sai da kwalliya.
Haƙiƙa.
Idan ba kwalliya mace akwai matsala. Saboda haka ne ma za ka ga a cikin Alƙur'ani Allah ya ce aw man yunashsha'u fil hilyati. An gina mata ne akan kwalliya. Saboda haka kwalliyar nan hawa-hawa ce. Akwai kwalliya na yadda za ta sa su sarƙa da ɗan kunne da yari, akwai irin ɗinkuna da za a yi mata na gida na kwalliya, akwai kuma irin su kayayyakin da suke shashafawa na ido, na jambaki, jagira, waye. Duk dai waɗannan abubuwan ai dukkan su dama an san ba asali ba ne. In an sa ja ba jan ba ne, in an sa baƙi ba baƙin ba ne, duk a burge ne.
Na'am.
To.
Saboda haka wannan, to abu na 10 a gurguje shine mutunta ta da darajta ta.
Na'am. Na'am.
Mutum kai auro mace yana wulaƙanta ta ko yana wulaƙanta iyayenta. To ƙarƙashin darajta wannan, malamai suka fitar da abubuwa wanda mace take so a yi mata na daraja, shine abubuwa guda biyar ne. Shi wannan na 10 shine ya kasu biyar.
Na'am.
Na ɗaya shine in ta yi abinci ka yaba mata. Mace tana son yabo, appreciation da ake cewa. Ka ce na gode, ko ya yi daɗi, ko kin burge ni, ko ya yi kyau. Wannan kalmar da zaka gaya mata sai ta ɗauke mata duk damuwar da ta yi a cikin kicin. Sannan na biyu, zaman hira da ita. Annabi yana zauna yana hira da matarsa lokaci, ba wa mace lokaci, har ma yakan saurari su mata su hirar. Sannan na uku, yin tafiya da ita. Mace tana son namiji ya dinga tafiya da ita. Sannan na huɗu, ba ta haƙuri idan an mata ba daidai ba. Mace tana so in miji ya mata ba daidai ba ya ce to da Allah ki yi haƙuri, wanda namiji da yawa ba a son a ba mace haƙuri, amma dai yana da kyau uzuri, ba da uzuri ko ba da hanzari da sauransu. Sannan na biyar, taimaka mata cikin ayyukan gida. Nana Aisha an ce in manzo Allah ya shigo me yake? Tace fi mihinat ahlihi, duk aikin da ya samu muna yi sai ya taimaka mana. Shara kike kawo in miki, girki kike kawo in yanka miki. Ko da baka yanka din ba, wannan tayin da kai cewa kawo in miki din, za ta wuni tana farin ciki.
Na'am.
Saboda haka waɗannan su ne haƙoƙin da ake so miji a dunkule ya ba matarsa.
Na'am. To malam, kamar na biyu zaman shira da ita da kuma na biyar wajen taimaka mata wajen ayyukan gida. Shi na biyun wajen shira da ita, mazaje da yawa suna faɗa idan har kana shira da matarka za ta iya tare naka. Shi kuma wannan na biyar suna cewa idan har za ka na taimaka mata wajen girki da sauransu za ka zamanto mijinta ce. Shin malam, wane jan hankali za ka yi kan haka domin mutane su fahimci abin yadda yake?
To na farko dai abin koyin mu shine Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Yana zauna ya hira da matarsa ko ya ba su labari ko su ya saurari labarinsu.
Na'am.
Kuma dama abin da ake so, kaga akwai lokacin da aka ɗan yi rigima a Kano, sai aka sa dokar ta ɓaci, aka ce 6 zuwa 6.
Na'am. 6 to 6 kenan.
6 to 6.
Na'am.
So mata sun ji daɗin wannan dokar. Akwai wacce ta rubuto ta ce, malam, dan Allah in za a iya kira ga gwamnati a sa dokan nan ko wata 3 ne.
Ah.
Na ce ai sai ta ɓaci ake sa, biki ji an ce dokar ta ɓaci ba? Ta ce to ai mu gyara mu ta yi.
Na'am. Gaskiya.
Ta ce mazan mu an koro su, suna da wata tabarma da suke zama sai ƙarfe 1 dare. Amma da aka ce 6 ka a ga kowa, suka ce sun shigo gida, Allah yanzu muna hira da su lafiya, komai mun ka fahimce su.
Na'am. Na'am.
A ɗan kwanakin nan 4, 5 wallahi mun ji daɗi zaman su a gida.
Masha Allah. Eh.
Yanzu ko da aka buɗe sun koma tabarmunsu.
Allah sarki. Gaskiya.
To kaga ashe wato mata suna son a zauna da su a hira, kuma kai kanka zaka in baka ba matarka dama kuna hira ba za ta dinga da wata.
Na'am. Na'am, gaskiya ne.
To lokacin da aka ce matsalolin gidanka suna fita wajen ƙawaye ko suna zuwa wajen ‘yan uwanta, wata ma fa akan WhatsApp take sa matsala, ta ce ina da matsala da mijina, da Allah akwai wasu online su bani shawara.
Na'am.
Kaga abu ya ɓaci an mai da kai ka online.
Gaskiya.
Wani ya ce zage shi, wani ya ce caka ma wuƙa, wani ya ce kwaɗa shi da mari. Kaga lokacin da ka bar matarka ka ƙi ka zauna da ita, don mace ita magana shine babban maganinta.
Haƙiƙa. Na'am.
Idan ta damu ƙyale ta ta yi magana, ta faɗi duk abin da take so. Na ji wani malami yana cewa abu biyu shine sirrin zaman lafiya da mace.
Na'am.
Ɗaya na ibada ne, ɗaya na mu'amala ne. Ya ce ku dinga sallar dare da matarka, ko da shafi'i da wutiri, ta dinga ganin ka a matsayin liman kuna sallah tare.
Na'am.
Ya ce sannan na biyu, in kai mata ba daidai ba, ba ta dama ta yi magana. Kar kuma ka tsaye da ita sai ta gama. Wannan fitar da magana da take ta yi, kamun kaza ban ji daɗi ba, wallahi ni ka sake ni, ni ban ga amfanin auren nan ba, ni kaza, duk ƙyale ta, duk hucewa take. Sai ta gama kaf, ka ce kin gama? Akwai raguwa ma, to ƙarasa. Sai ta gama fidda komai da cikin ta, ka ce to yanzu Allah ya baki haƙuri.
Na'am.
Kaga wannan kalmar Allah ya baki haƙuri ita ta ware matsalolin wata guda.
Na'am.
Sai ga ta huce.
To masha Allah. To masha Allah. Mai sauraro, kada ka manta dai kana tare da gidan rediyon Sawaba FM ne, inda yanzu muke shiri na kai tsaye kuma shiri na musamman tare da a Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, babban limamin masallacin Ansarus Sunna da ke anguwar Fagge a cikin garin Kano kuma a cikin jihar Kano, inda muke tattaunawa akan haƙuƙuwan ma'aurata ga junansu, wanda a yanzu malam ya gama bayani akan haƙuƙuwan da ke kan namiji ya sauke ga matarsa, wanda malam ya ce akwai guda 10 waɗanda su ne suka haɗa da ciyarwa, shayarwa, suturtawa, gurin zama da kuma haƙƙin da na kwanciyar mamana, haƙƙin aure da kula da lafiyarta da.
Da ilimantar da ita da makamantansu, inda malam da ya karkare cewar akwai ainihin mutunta ta da darajta ta, wanda hakan ma malam ya ƙara kasa su gida biyar. Ya ce akwai yaba girkin ta yayin da ta yi girki, akwai zaman a zauna a yi shira da ita, akwai kuma tafiyin tafiya tare da ita, sannan akwai ba ta haƙuri yayin da aka ɓata mata, sannan kuma akwai taimakonta wajen aikace-aikacen gida, musamman shara da girki da makamantansu. A malam, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Wanda kuma wannan ya kai mu ga lokacin da za mu ji daga bakin naka dai har yau, shine shin ita kuma matar wani haƙi take da shi wajen wani haƙi mijin nata yake da shi a wajenta?
To, haƙoƙin Annabi ya dunkule su a cikin abubuwa guda biyar.
Na'am, sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce almar'atu saliha man iza nazarta ilaiha sarratka, wa iza amartaha ata'atka, wa iza aqsamta alaiha abarratka, wa iza gibta anha hafizatka fi nafsiha wa malika.
Na'am.
Waɗannan su ne abubuwa guda biyar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa mace ta gari ita ce wacce zaka ce yi na yi, bari na bari. Ba abin da shugaba yake so, ko na ƙasa ko na kamfani ko na gidan rediyo ma, ba abin da kake so irin ka ce ayi ayi, ka ce a bari a bari.
Na'am. Haƙiƙa.
Saboda haka tunda namiji shine shugaba, abin da yake so ya samu macen da in ya ce yi za ta yi, in ya ce bari za ta bari. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haƙƙin farko akan mijinki shine yi na yi, bari na bari.
Wato biyayya kenan.
Biyayya, ladabi da biyayya.
Na'am.
Sannan abu na biyu ice wacce in ka kalle ta za ta faranta maka rai. To abin da za ka kalla ko ka ji daɗi a ranka ko ya faranta maka rai, malamai suka ce a ƙarƙashin wannan shi na biyun ana buƙatar abubuwa guda biyar.
Na'am.
Na farko, ta iya kwalliya. Namiji abin da ke ake dama kwalliya gaba ɗaya ana yin ta ne don a kalla.
Na'am.
Saboda haka in mace ta auri makaho, in ta yi kwalliya to me amfani shi ya gani? Saboda haka kwalliya don ido ake yin ta.
Babu.
Duka kuɗin da mata take kashewa da zaman madubi da waye duka don a kalla ne. To saboda haka kwalliya yana cikin abin da namiji yake so ya ga mace tana yi. Na biyu, tsafta. Ƙazanta ta daɗe tana kashe aure, sai daga baya aka gane. Ƙazantar jiki, ƙazantar tufafi, ƙazantar ɗaki, ƙazantar banɗaki, ƙazantar kicin.
Na'am. Madafin abinci.
Yanzu wani eh yanzu wani ya ce an buɗe girki, ashe irin tururin nan da yake tashi, ashe akwai wasu dandazon kyankyaso.
Na'am.
Sai tururin nan ya dake su, sai kyankyason nan suka yi cikin miya. Bata gansu ba ta juya.
Inna lillahi.
Ice sai da aka kawo masa abinci, ya ga ɗan wani abu ya ɗauka nama ne, buɗa shi ɗin na dai sai ya ga kyankyaso ne.
Subhanallahi.
To kaga ƙazanta ce ta kawo kyankyaso, ta kawo gizo-gizo, ta kawo tsaka, ta kawo ɓera, ta kawo abin nan sauro, ta kawo ƙuda. Duka waɗannan abubuwan ka gansu wallahi ƙazanta ce.
Na'am.
Saboda haka mace dole ta zama mai tsafta kuma mai kwalliya.
Na'am.
Sannan na uku, ta iya girki. Girkin nan gaskiya yana gyara aure. Kuma shi yasa saboda mahimmancin girki kaga har a jami'a ana da wani department na food and nutrition inda ake koyar da abinci, har za ga wani digirinsa ɗaya, wani digirinsa biyu, kai har doktan tuwo na taɓa gani.
Wani, na'am. Haƙiƙa.
Dokta ne amma na tuwo.
Masha Allah. Na'am.
Eh, girki yayi.
Gaskiya.
Ya zama dokta a fannin girki.
Kuma namiji ma, ba ma mace ba ita da aka santa da shi.
Namiji ma. To ka gani, saboda haka kaga abinci, kuma abincin nan wato wani dokto ɗan ƙasar Palestine da yake aiki da WHO ya rubuta wani littafi wanda yake cewa mafi yawan mutuwa tana zuwa ne a wajen rashin sarrafa abinci.
Mm. Na'am. Na'am.
Ya ce musamman abu huɗu, ya ce kaga da gishiri, da sukari, da mai, da kuma sanyi.
Eh. Na'am.
Ya ce idan ba a iya sarrafa abu huɗun nan ba, in suka yi yawa suna kawo matsala, in suka yi kaɗan suna kawo matsala. Ya ce saboda haka dole a koya wa mata girki domin su suke kashe mazansu da soyayya. Sai ta ɗora maka abin da jikinka baya buƙata. Kai ta cin na zaƙi da maiƙo da sauran abubuwa da sanyi.
Na zaƙi da maiƙo da sauransu da sanyi. Mm.
Ana ga kullum ka sha soɓo mai sanyi, ka sha madara mai sanyi, ka sha waye mai sanyi, komai a saka maka ƙanƙara.
Na'am.
Ita tana ga faranta maka rai take, nan ko kashe ma jiki take.
Mm.
To saboda haka kaga girki shine abu na nawa? Abu na uku.
Na uku.
Abu na huɗu, adabul firash, ladabin kwanciya. Wannan duk da yake ba a koyar da shi a zahiri, amma gaskiya malamai na da sun yi ƙoƙari sun rubuta littattafai akan laduban kwanciya da yadda ake kwanciya da kuma nau'ukan ma yadda ake kwanciyar.
Na'am.
Wanda wasu na kamar sai an kalli fina-finan batsa irin su blue film ko an kalli abubuwan batsa. No, a cikin littattafan musulunci akwai abin da ake kira adabul firash.
Na'am.
Adabul firash shine yadda zai gaya wa mace ya ya kamata ta gyara gadonta, ya ya kamata ta gyara jikinta, ya ya kamata ta yi muƙaddima, introduction, a lokacin kwanciya, Na wato irin su kiss, sun runguma, su sun basu waye, abubuwa da yawa waɗanda ma ba ma saduwa ba ne, istimta'i ake kiransu a shari'a.
Na'am.
Istimta, wato kowa ya ji daɗi da kowa. To waɗannan akwai cikin littafin da Sheikh Albani ya rubuta mai suna Adabuz Zifaf, wanda har rigima ta taɓa haɗa wata mata ta kawo ƙarar mijinta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan nau'in kwanciya.
Na'am.
Su mutanen Madina da mutanen Makka sun bambanta da yadda suke kwanciya da iyalinsu. Su a Makka idan za a kwanta aure, to mazan su suke a sama, matan suna ƙasa.
Na'am.
Su kuma a Madina macence a sama, namijin a ƙasa, haka ake yi.
Juyin mulki.
Yau juyin mulki. To sai wani mutumin Makka ya auri mutuniyar Madina. Kaji inda abin ya fito aka sani.
Aka Na'am, dole al'ada ta bambanta.
Da aka zo sai ta ce ita sai dai ta zama ita ce take kansa. Shi kuma ya ce a'a, ba haka ake ba, ita kuma ta ce haka ake. Sai suka tafi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Sallallahu alaihi wasallam.
To da ta zo tambayar sai kunya ya rufe ta, don kaga wannan tambaya ce mai kunya a tunkari annabi da ita.
Mm, haƙiƙa. Gaskiya ta yi girma.
Da ta zo annabi ya ce me ya kaki, sai ta yi shiru. Sai ce to ta shiga wajen iyalansa. Sai ta shiga wajen ɗaya daga cikin matarsa ta ce mata kin ji, kin ji, kin ji. Sai ta tambayo mata annabi, sai annabi ya ce in ba za a yi abu biyu ba, mutum ba zai sadu da matarsa ta dubura ba, ba zai sadu ita tana al'ada ba, komai na aure ya halatta.
Na'am.
Kowace irin kwanciya aure ta halatta. Kaga annabi bai tsaya tafsili wane da wa da wane da wane ba, iya biyun da aka faɗa haramun shi kaɗai ne aka ware, amma duk ragowar wani abu da miji zai yi da matarsa ko mace ta yi da mijinta, in ba abu biyun nan ba, ya shi kaɗai ne shi ya halasta.
Ya halasta.
Imamul Kurtubi ya kawo wani abu da an taɓa tambayan wani malami na ji sai ya ce haramun ne, har na samu malamin na ce masa a'a, ba haramun ba ne, ka duba tafsirin Kurtubi. Shine wasu matan sukan yi tambaya su ce, ta ce mijina ya ce in saka gabansa a bakina ko kuma shi ya dinga lasar gabana, me hukuncin wannan a shari'a?
Na'am.
Shi malamin sai ya ce haramun ne. Sai na kira shi a waya na ce masa ba haramun ba ne, ya duba tafsirin Kurtubi a cikin Suratun Nur wajen da Allah ya ce wala yubdina zinatahunna, ya kawo magana wani malami a cikin mazhaban Malikiya ya ce in dai wannan abin yana farantawa miji da mata rai, domin abin da karuwai suke a waje kenan, suke ɗauke hankalin maza daga cikin gidansu suke bin karuwai. Ita karuwa kullum abin da za ta ja hankalinka taimaka ka dawo gobe ka ɗauki kuɗi ka bata shi take.
Shi take.
Su kuma na gida ba a wayar musu da kai ba, kullum abu ɗaya suke ta yi har sai ka gaji. Shi kuma komai kyan abu in dai sura ɗaya gare shi kullum, babu lankwashe-lankwashe, babu canje-canje, babu juye-juye, babu abubuwa na wasanni da dabaru, to dole a gaji da juna.
Za a ƙosa haƙiƙa.
Za a ƙosa.
Mm.
Saboda haka shi yasa musulunci ya buɗe ƙofa na irin waɗannan abubuwan suna nan birjik. Ko macen matarka tana al'ada ba za ka sadu da ita ba, amma za ka yi istimta'i kamar tsakanin cinyarta ko da hannunta ko da bakinta ko da wuyanta ko da ko ina a jikinta.
Na'am. Na'am.
Mutum zai iya jin daɗi ya fitar da mani kuma babu laifi.
Na'am. To masha.
To duk waɗannan abubuwan suna cikin abin da yake faranta rai mutum ya kalli matarsa ya ga ta goge a cikin harkoki na rayuwar nan.
Na'am.
Sannan na biyar shine ta zama tana girmama 'yan uwansa da danginsa.
Na'am.
Kaga za su dinga cewa ai wane ya auro macen kirki, ba za su dinga ziga shi ya sake ta ba saboda tana da kirki.
Mm, haƙiƙa.
To sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi na gaba, ice wacce in ka rantse akan wani abu za ta baka mafita, ba za ta bari kai ka fara ba. Misali tana fita sai ka ce wance dan girman Allah ka ki sake fita, na rantse da Allah ma ni ina ga ba za ki kuma fita ba. To ba za ta fita ba dan ka kai ka fara, saboda tana son ka, ba ta son abin da zai saka a wahala.
Na'am.
To sai Annabi ya faɗi abu biyu, shi kuma wani abu biyun sai in mutum baya nan, sai ya ce wa iza gifta anha hafizatka fi nafsiha wa malika. Matarka ta ƙwarai ita ce wacce in baka nan za ta kare maka mutuncinta da dukiyarka. Domin duk wanda ya tafiya me yake tsoro a gidansa?
Na'am, mutuncin ne da dukiya.
Yauwa. To sai Annabi ya ce in baka nan ba za ta lalata ma dukiya ba, ba za ta yi maka sata ba, ba za ta yi maka almubazzaranci ba, sannan ba za ta ba wani dama ya zo ya kwanta da ita ba. Ma'ana ba za ta yi fasikanci ko ta waya ko ta shigo da wani gidan ba. Kenan dai in baka nan za ta ji tsoron Allah ta tsare maka kanta da dukiyarka. In kana nan kuma yi na yi bari na bari, za ta faranta maka rai, sannan za ta kuɓutar da kai daga rantsuwa in ka faɗi wani abu game da ita. To waɗannan a dunkule su ne abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wanda malamai suka yi musu sharhi na abin da yake faranta wa miji rai game da matarsa.
Na'am. To masha Allah, Allah gafarta malam, kafin mu je hutu na ɗan takaitaccen lokaci, na ji ka faɗi kuma wata kalma, fasikanci ta waya. Shin malam, ya za a samu ya fasikanci yake ta waya?
Ai wannan topic ne mai zaman kansa.
Na'am, to malam, a taƙaice dama.
To ina da fayil na musamman akan rigingimun wayoyi da kwartanci da A ita waya, da masu tallan mata, da masu tallan maza ga matan, da masu ɗaukan hotunan mata, da masu haɗa maza da matan, da masu haɗa kwartanci, da masu haɗa kaza, da wanda ma za a fito matarka sai ta shiga group 10 duk baka sani ba.
Na'am. Na'am. Duk ta waya ɗin. Na'am. Na'am.
Group ɗin wani na 'yan lesbian ne, group ɗin wasu na zawarawa ne, sai ta shiga ta yi rijista tana da aure, wani group ɗin na kaza ne, sai ƙarshe sai ka ga gidanka ya rikice, ka rasa ta ina ya rikice. To da wannan waya ce.
Na'am.
Ta shiga ƙawaye, ta ɗauko tunaninnika, ta haɗu da wasu fasikai, wasu fajirai, wasu kangararru da ba su da aure, ba sa sha'awa aure, masu kushe aure da maza, sun haɗu da ita sun lalata mata tarbiyya. So wannan topic ɗin na taɓa gabatar da shi akan wayar hannu tsakanin amfani da rashin amfani. So na kawo irin kisa-kisai da na yi wanda ni na yi da idona. Mutum ya zo ya ɗauki wayar matarsa, sai ya ga an kira ta, ashe wanda ya kira ta sai ta sa sunan mace, ashe namiji ne.
Na'am.
Sai da ya ɗauka ya ce tana kicin, kawai sai ya ji kuma muryar namiji, kuma ga sunan mace ne yake ya fito a ciki.
Misali idan Aminu ne ya kira sai a rubuta Amina kenan.
Yawwa, to da ya ga haka sai kawai sai ya kwafi abun nan ɗin wayar number, saboda aka je aka yi masa searching, aka gano cewa ga ma hotunan da ta tura, ga wane ne, ga irin abubuwa da suka dinga yi, kai har hoton nononta haka za ta ɗauka ta tura masa.
Na'am. Mm. Number. Na'am. Subhanallah.
Har kai har da bidiyo ma.
Kaga.
Yanzu akwai wanda suke kira wani sex inter menene na bidiyo ko abin na ake yin sa.
Subhan abi. Na'am. Na'am.
Saboda haka za ta yi nuna jikinta haka, tana ɗauka da nononta da gabanta da waye, shi ma can haka yana nuna mata.
Subhanallah. Na'am, to malam, haƙiƙa wannan maudu'i ne mai faɗin gaske wanda kuma lokaci ba zai ba mu dama mu tattauna a kansa ba.
Ana wannan.
Amma yanzu dai za mu ɗan je hutu na takaitaccen lokaci wanda kuma da mun dawo za mu yi ƙoƙarin zuwa ci gaba da wannan shiri da muke tattauna a kai.
بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين: صوم وصلاة وزكاة، حج والشهادتين. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، إقامة الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت من استطاع إليه سبيلا. شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، لا أعبد في الكون إلا الله.
To masha Allah, mai sauraro barkanmu da sake dawowa cikin shirin. Na'am, Allah gafarta malam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa cikin littafinsa mai tsarki cikin suratul Baqara inda yake cewa wal hunna mislul ladhi alaihinna bil ma'ruf. Wato ainihin su ma mata suna da misalin abin da ku maza kuke da shi a gare su, ma'ana na haƙƙi, amma da kyautatawa. Shin malam, waɗanne haƙuƙuwa ne aka yi wannan haɗuwa a kansu?
To, haƙoƙin da miji yake da shi akan matarsa na tarayya, na farko shine kowa ya so juna.
Na'am.
Soyayya, tabadulul hope, kowa yana son juna. Da haka ba a son aure a ce ɗaya baya so.
Na'am.
Dole kowa ya zama yana so. Sannan na biyu, kowa ya zama yana taimakawa kowa a cikin harkokinsa na addini da na rayuwa. Matarka ba ta sallah, lallashe ta ta yi, mijinki baya sallah, lallashe shi yayi. Baya sada zumunta, taimaka masa ya sada zumunta. Baya karatun Qur'ani, baya azkarus sabahi, ki ɗauko littafin ki ce mai gida mai azkar, mai gida mu karanta Qur'ani, mai gida kaga an kira sallah, barin ka maka buta ka je kai alwala ka dawo, sai mu ci gaba da hira ko mu ci gaba da kallon fim ɗin ko mu ci gaba da yin ludo ɗin ko kartar, amma je kai sallah ka dawo.
Na'am.
Kaga tana taimaka masa addini. Uwar gida girki kike, an kira sallah, tsaya in kika gama kiyayin ba komai, in kin makara ma ba komai, ki je ki sallah. Kaga kowa yana taimakon kowa.
Na'am.
Sannan na uku, kowa ya rufa kowa asiri.
Na'am.
Kada mace ta dinga ɗaukan sirrin mijinta tana kaiwa waje. Sawo sirrin nan na rayuwarsa ne ko na mu'amala tsakaninsu ne, shi ma kada ya dinga ɗaukan sirrinta yana kaiwa waje. Sannan na huɗu, su yi tarayya da juna wajen faranta wa juna rai.
Na'am.
Idan yana farin ciki ta dinga yi.
Na'am.
Kada abin farin ciki ya same ka tana baƙin ciki, ko abin baƙin ciki ya same ka tana farin ciki. So ya kamata in abin farin ciki ya samu miji, matarsa ta ji daɗi. In ya same ta, kai ma ka ji daɗi.
Na'am.
Saboda haka wannan taimakekeniyar da rufa juna asiri da tarayya a cikin soyayya da kuma Yin haƙuri da juna shine na biyar.
Na'am.
Kowa sai ya yi haƙuri, tunda shi aure doguwar tafiya ce.
Haƙiƙa.
Kuma tafiya ce da ba a son ta tsinke ko ta tsaya ko ta dakata. So ake ai ta yin ta hal aljanna.
Na'am.
To kaga ko dole ai haƙuri. Wata ran za ka ɓata mata rai, wata ran za ta ɓata ma.
Gaskiya.
Dama an ce rayuwa wato zuma ce da kuma maɗaci.
Na'am.
Yaumin zuma wa yaumin maɗaci. To da haka wata ran a sha zuma, wata ran a sha maɗaci. Amma haƙuri shine ginshiƙin zaman aure.
Gaskiya. To masha Allah. Mai sauraro, yanzu kuma lokaci ne yayi da za mu ba ku damar shigowa cikin shirin domin tattaunawa ko kuma gabatar gudunmawar kai tsaye tare da shi ainihin Fadilatu Sheikh Al'allama Malam Aminu Ibrahim Daurawa. Na'am, kamar kullum lambobin da za a iya samun mu su ne kamar haka: 08094010049 ko kuma 07044541049 ko kuma 08094001049 ko kuma 07045444104 ko kuma 09079758830, ko kuma ga masu sha'awar bibiyar mu ta shafukan sada zumunta, za a iya samun masu Sawaba FM 104.9 Hadeja ko kuma a Twitter @FMSawaba. To masha Allah, domin samun sauƙin shigowa an takaita abubuwan maza za su iya shigowa a layukanmu masu kamar haka: 0 7044454 da kuma 1049 da kuma 07045441049, yayin da su kuma mata za su yi a layukanmu masu 08094041049 da kuma 08094001049, wanda yanzu kai tsaye za mu je gare ku. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Na'am, da wa muke tare?
Abdullahi, kuna tare da Isa mai wanki da guga da ke nan garin Muran.
To Malam Isa mai wanki da guga da garin Mura, muna maka barka da kasancewa cikin shirinmu na musamman wanda na'am.
Wato alhamdulillah Malam Abdullahi Gandu, sakamakon zuwan bako muna masa fatan alheri, kuma Allah kuma ya da bako gida lafiya.
Na'am. Na'am. To Allahumma amin.
Kuma irin wayannan jawabai da yake yi masu daɗin gaskiya sun ratsa mana zuciya, wato daga mazanmu har matanmu.
Na'am. Na'am. To
Saboda ire-iren wayannan abubuwa tabbas abin da malam ya faɗa wallahi ana yin su.
muna fatan Allah ya ba mu ikon gyarawa.
Kuma yawwa muna fatan a ja hankali sosai a kai, kuma Allah ne da bako gida lafiya.
Na'am. To Allahumma amin, muna godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Na'am, da wa muke tare?
Sale Zubair da ke garin Kirfa, kamar kuma Maiduguri.
Na'am, muna maka barka da kasancewa cikin shirin addini da rayuwa. Shin menene gudunmuwarka ko tambayarka cikin na'am.
Ina yi babban bako fatan alkhairi da ya zo ya faɗakar da mu akan abubuwan da ba mu sani ba.
Na'am.
Tun da safe wanda muke sauraron wa'azin kansa.
Na'am.
Ni ne nake muku fatan alkhairi, Sale Zubair Kirfa.
To masha Allah, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Na'am, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ayya, mun rasa wannan kira, da fatan za a ƙara kiran mu. Assalamu alaikum. A rage sautin rediyo, a rage sautin rediyo.
Hello?
A rage sautin rediyo.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kana magana da Kanni ne garkuwa.
To kanyo garkuwa, ka ɗan rage sautin rediyo domin mu samu damar jinka.
Yawwa, ina da malam barka da zuwa.
Na'am, Malam yana jinka kuma yana godiya. Menene gudunmuwarka?
Eh, kuma muna jin daɗin wannan shirye-shirye da kuke. Allah ya saka da alheri.
To Allahumma amin, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Eh, yawwa, yawwa, masha Allah, na gode.
Masha Allah. To muna godiya, masha Allah. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am, da wa muke tare? Ayya, ba ma jinka da kyau. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ayya, kai ma ba ma jin layinka, da fatan za ka ƙara bibiyar mu. Assalamu alaikum. Na'am, wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
A rage sautin rediyo, ba ma jinka.
Ok, sir. A wurin tafiya.
Na'am, da wa muke tare?
Ina yi wa kana magana da Sa'ad bin Yawo.
Na'am, Sa'al bin Yawo, muna maka barka da kasancewa tare da mu. Shin menene gudunmawarka?
Masha Allah, ina yi wa malam fatan alkhairi da fatan Allah ya kai shi gida lafiya. Mun ji daɗin wannan nasiha da imana wallahi.
To Allahumma amin, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya yi da shi lafiya.
Masha Allah, amin, muna godiya. Assalamu alaikum.
Salam.
Na'am, da wa muke tare?
Muna tare da Maman Bishir Garin Yamma.
Na'am, to muna miki barka da kasancewa da mu tare da kuma babban malamin namu ne. Shin menene gudunmuwar ki ko tambayar ke kan maudu'in da ake tattauna na haƙoƙuwan ma'aurata ga junansu?
Gaskiya mun ji daɗi da wannan maudu'i da aka ɗauko, kuma ya taimaka mana saboda maza wasu kansu zai waye, mata ma kansu zai waye, saboda wasu gaskiya maza kana so ka musu soyayyar wani namijin sai ya ɗan gwale ka, kuma wata mace mijin yana so ya mata, ita kuma mata ta nuna ba ta so saboda duhun kai da rashin wayewa.
Na'am. Na'am, eh. Na'am. Na'am, eh, haƙiƙa haka ne.
Da haka muna yau malam na almarin godiya, Allah ya kai Allah ya bai.
To masha Allah. To masha to madalla. Na'am, to malam, kaji ita kuma wannan baiwar Allah abin da take faɗa cewa sau da yawa zaka ga matan suna so su yi wa mazan amma mazan suna gwale su, ko kuma su mazan suna so su yi wa matan amma kuma su matan ba sa iya ɗauka.
Ai ta faɗa ta ce duhun kai da rashin wayewa.
Na'am. Na'am.
Kuma yanzu dama abin da muka kenan, wayar da kai.
Na'am.
Yanzu a cikin masallaci nake cewa akwai malamin da na ce masa, ka taɓa tsere da matarka?
Na'am.
Ka taɓa yi mata kiss? Annabi yana wa matarsa kiss. Ka taɓa yi?
Na'am.
Kuna wanka tare? Duk sunna ce. Yanzu wani gani yake laifi ne ma ya tuɓe su shiga ban ɗaki shi da matarsa su wanka tare. Sai ga cewa to ai sai ma an kashe fitila don kan matarka ta ga tsiraicinka, kuma kana kallon na wasu a waje.
Haƙiƙa haka ne.
Shi za ga mutum munafiki ya ɗauko abu ya yi haka yana kallon tsiraicin mata a waya saboda an haramta masa kallon nasa matar. Amma idan kana ganin tsiraicin matarka za ka buƙaci ka je ka ga wani blue film ko wani shuɗin film ko wani koren film. Ga, ga real blue film da Allah ya halatta maka a gabanka.
Ina ba zai yi ba. A gaban. Na'am.
Duk abin da kake so matarka ta maka ya halatta. Amma an kawo al'adu an toshe, an ce ai ba za ma a yi mu'amala aure ba sai an kashe fitila.
Na'am.
Kuma in matarka ta shiga banɗaki kana shigowa kamar yadda ka san dodo ya shigo haka za ta yi tsauri ta ɗauko zaninta ta rufe jikinta. Kuma ga annabi yana zama da matarsa suna wanka, ta ce wa taltaki aidina wa takhtalifu aidina, ya ɗebo ruwa ya zuba, ni ma in ɗebo ruwa in zuba, hannunmu ya haɗu, hannunmu ya rabe.
Na'am.
Tare suke wanka. So da annan ne ma za ka ga in akwai kuskure a nata wankan sai ka gyara mata.
Haƙiƙa haka ne.
To amma yanzu wani bai taɓa yin wanka tare da matarsa ba ko sau ɗaya. To yana son abubuwa halacci an ce haramun ne. Matarka ce kuma ta sunna. Ai ya abubuwan da Allah ya haramta ya faɗe su, in ba su aka yi ba ba a saba masa ba.
Na'am.
Kuma annabi ya faɗe su ya ce haramun ne mutum ya je wa matarsa ta dubura, kuma haramun ne ya je mata tana al'ada. Akwai ƙari na uku aka ce babu.
Babu, haka ne.
To
To masha Allah, malam mu je ga mai waya na gaba mu ji shi kuma me yake tafe da shi. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am, da wa muke tare?
Injiniya Abdullahi, barkan ku da aiki. Da malam nan fata.
Yauwa, barka da fam. To masha Allah, muna guda. Menene gudunmuwarka cikin shirin namu?
Tare kuke Na'am, tare kuke da Haruna Bola in.
Na'am, muna jin ka. Menene gudunmuwarka a cikin shirin?
Alhamdulillah, wallahi mun ji daɗin wannan ziyara ta malam Sheikh Dr. Aminu Ibrahim Daurawa. Allah ya saka mar da mafi alkhairi.
Na'am, to muna godiya.
Abinda nake so na ce shine ina kira ga malam, musamman mu mazauna karkara.
Na'am, eh.
Yanzu ilimi ya yawaita, zaman aure kowa ya san haƙoƙin abin nan a juna, so amma muna buƙatar musamman mu mazauna karkara a ƙara wayarwa da matan bukari game da biyayya kamar yadda ya faɗa, musamman sannan wannan abubuwan da ya yi bayani, abubuwa tare kamar ainihin wanka tare da ta ayyuka na gida.
Na'am.
Gaskiya mazauna karkara har ga Allah har yanzu da saura wannan fannin wajen taimakawa iyali a gida ta fannin ayyukan gida irin su wanke-wanke, girki, shara da sauran abubuwa.
Na'am.
Gaskiya da saura a ƙauyuka.
Na'am. To masha Allah.
Fata muna fatan mallam zai ƙara wayarwa da matan mu na karkara kai game da taimakawa juna ta fannin ayyukan gida, musamman ga mazaje su taimakawa mata kamar da fatan Allah saka mara da Allah kuma ya yi gida lafiya.
Na'am. Duk da na'am. To Allahumma amin, muna godiya kasantuwar da lokaci ya riga ya ci mana, amma duk da haka dai malam zai yi tsokaci kan abin da kace. Malam yana magana ne kan karantuwar ko kasantuwar shi taimakawa mata ɗin musamman a gidaje da ayyukan girke-girke da share-share yayi karanci, musamman yana magana a wai yankunan karkara, ma'ana yankunan ƙauyuka da suke bayan gari. Shin yana ganin malam yana da kyau ya ja hankali akan hakan?
To gaskiya ba iyaka karkara ba ne, har birane.
Na'am.
Kuma abin da ya kamata masu ilimi, shi wannan abin mu ma daurewa muke faɗa saboda mun san akwai shi a shari'a.
Na'am.
Wani abin malamai ba sa son su bayyana shi, kuma ana bayyana mummunan, mu ba ma bayyana kyakkyawan. To ta yaya mutane za su gane wannan abin akwai shi a musulunci ko babu, ya halatta ko bai halatta ba?
Wani ma gani yake in yi waɗannan abubuwan ya yi saɓo. Mu kuma ba saɓo ba ne, shari'a ce. So abin da ya kamata malamai su tashi su dinga shirya huɗubobi a ranar Juma'a.
Na'am. Na'am.
In an zo aure a dinga faɗakarwa, in an zo taron al'umma a dinga bayani akan yadda ya kamata, domin ni na yadda idan aure ya gyaru al'amura da yawa za su gyaru.
Na'am.
Domin daga aure ake haihuwa, daga haihuwa ake samun mutum. Mutum ɗin nan kuma shine ɗan jarida, shine ɗan siyasa, shine malami, shine gwamna, shine shugaban ƙasa, shine kowa.
Na'am. Na'am.
Kaga in ka gyara gida ka gyara kowa, in ka lalata gida ka lalata kowa.
Na'am. To masha Allah, da fatan kowa da kowa ya ji wannan faɗakarwa, wanda kuma a yanzu muka samu wani saƙo ta shafukanmu na sada zumunta daga haɗin gwiwar mutane kamar haka: Aisha Garba Kasgayama da Rahama Muhammad Ɗanladi da kuma Kako a Raye, inda suke cewa a wannan lokaci ana samun mata tana kashe mijinta ko kuma su ma maza suna kashe matansu, ko kuma su ɗau abin da za su cutar da juna, ma'ana su yi amfani da wani makami wajen cutar da junansu. To shin malam, me yake kawowa hakan, kuma sannan yaya za a magance wannan musiba da take kunno mana kai a yanzu?
Wannan guba ce ta kallon fina-finai.
Na'am.
Fina-finan Indiya, fina-finan Amerika, fina-finan Hausa. Su suna kwatanta abu a matsayin wasa. Su ko mutanenmu sai su mai da shi gaske.
Na'am. Na'am, sai su aikata.
Kuma na taɓa zama da 'yan wasan Hausa na yi musu nasiha, na ce in za ku shirya fim ku dinga lura da addini da al'ada.
Na'am.
Mu al'adarmu ba a kiɗa da rawa.
Na'am.
Ba taɓa ganin namiji yana kiɗa da rawa ba.
Na'am.
Mata dai suna nasu, maza suna nasu, amma a haɗu a cakuɗa ba a yi.
Na'am.
Sannan ba a nuna gado. Da ana wasan Hausa irin su Karo da Goma, irin su Ɗan Hakin da Karena, irin su Kasimu Yero, irin su Ba'are, irin su waye, amma ba a taɓa nuna ɗaki da gado ba.
Na'am.
Duk fim ɗin da za a yi a waje za a yi, ko mutum ba zai taɓa rungumar mace ba.
Na'am.
Amma yanzu ana nuna gado, ana nuna fyaɗe, ana nuna mace ta ɗauko wuƙa, ana nuna yadda ake zuba guba, ana nuna yadda ake saka mutum a rijiya. To irin waɗannan fina-finai da ake yin su da nufin wasa ko da nishaɗi, su masu kallo sun ɗauka da gaske ne. Sai mutum ya ɗauki wannan rayuwar ta fim sai ya saka ta a cikin rayuwarsa ta aure. Tunda ta ga an yi shirin fim, wata ta kashe mijinta a shirin fim, wata ta sa masa guba a lemo a shirin fim, ita sai ta ɗauka gaske ne. Wata baturiya daga ƙasar Australia ta taɓa zuwa ofis ɗinmu. Ta ce abin da ya kata Najeriya, ta zo ta yi nazari a kan harkan fina-finai namu na dirama.
Na'am.
Wai abin da 'yan dirama suke shiryawa suna ɗauka ne daga rayuwarmu ko muke ɗauka daga 'yan dirama? Wa yake ɗauka daga wani? Wato suna ɗaukan true life ko abin nan ne ya faru a cikin al'umma na gaske su mai da shi fim, ko sai idan su sun yi fim ɗin mutanenmu su kuma suke ɗauka su mai da shi da gaske. Kaga wannan baturiya ce amma ta yi nazari.
Na'am. Na'am, har ta zo take tambaya ma ba.
Har ta zo take tambaya, ta ce abin da ya kata kenan, amma ba mu ta zo yau tambayar ba, da 'yan fim za ta tattauna da kuma al'ummar gari.
Mm.
Mu abin da ya kata gurinmu shine ta zo ne a matsayin mu abu ne na addini, ta ga yaya ake ɗaukan bature wanda ya zo da ɗan ɗangalallen zani da ɗan ɗangalalliyar riga, kanta babu ɗan kwaliya, za mu mu'amala da ita a matsayinmu na malaman addini.
Na'am.
Za mu nuna mata ƙyama ko za mu marhaban da lale da ita.
Na'am. Na'am.
Ta kuma yi sa'a aka yi marhaban da ita, aka yi lale da ita a matsayinta na baƙuwa.
Aka karɓi abun. Na'am.
Muka ce wannan ai yaddarki ce da amincewarki da gamsuwarki yasa kike tafiya a haka.
Haƙiƙa.
Saboda haka ba laifi kika yi ba, ba laifi kika yi mana ba. Saboda haka aka yi mata kyakkyawan mu'amala, ta ce za ta yi rubutu akan cewa lalle ba a fahimci musulmi da yawa ba, a fahimci musulunci da yawa ba.
Na'am.
A daina kallon musulunci a midiya, a dinga karanta shi daga littafi.
Na'am.
Ana ganin me asalin littafin. Har nake ce mata akwai bambanci tsakanin rayuwar musulmi da kuma musulunci.
Na'am.
Musulmi zai iya kuskure a rayuwarsa kuma kuskuren a mai da shi musulunci.
Na'am.
Amma musuluncin babu kuskure a cikinsa tun daga Allah yake. Kuma da za a karanta musulunci da kyau, za a ga cewa mu musulmi muke saɓawa musuluncin. Ta hanyar saɓa musuluncin ne ya jawo kuma ake ganin kurakuran mu ake mai da su kamar na Allah ne ko na manzansa ko na musulunci ne.
Na'am.
Saboda haka wannan abin da kuka faɗa abu ne mai mahimmanci a wayar da kan mutane cewa su dinga karanto koyi daga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba daga rayuwar fim ba.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. To masha Allah. Malam, ga wani saƙon shi ma ya shigo mana inda ake cewa a shekaran jiya wani mutum shi ma ya kori matar shi da misalin ƙarfe 12 dare wajen ta ɓata mishi rai. Shin malam, wannan ɗin ya dace da haƙƙin shi mijin idan ta ɓata mishi rai cikin daren wannan ya sallame ta?
To dan Allah, ai ba ma a koran mace, sai dai a sake ta.
Na'am.
An sake ta ko ba korarta aka yi ba, sai ta zauna ta yi idda.
Na'am.
Na'am. To idan za ta iddar wannan malam, ita za ta riƙe kanta ko kuma?
A cikin ɗakin. A'a, shi zai ci gaba, ai idda haƙƙin miji ne ya ci gaba da ciyar da ita da shayar da ita.
Na'am.
Kawai saduwa ne babu, amma duk haƙoƙin nan da muka faɗa guda 10 to tara suna nan, ɗaya ne kawai ya faɗi na saduwa.
10 ɗin wannan. Hadda kayan kwalliya.
Har da kayan kwalliya, har da kayan tsafta, har da abinci, har da sutura, har da magani da komai. Tana karatu ka ci gaba da bata, tunda ai yanzu ƙarƙashin ikonka take ba a hannun iyayenta take ba.
Na'am.
Sai ta gama idda ka ɗauko mutu'atul ɗalaki, kuɗin da zaka bata na sallama.
Na'am. Na'am.
Kamar mutum ya maka aiki ka bashi fansho da garatuti, to shine sai aka sa wani abu mutu'atul ɗalaki na kyautatawa da zaka bata ta tafi gida kuma ta nemi wani mijin.
Eh. Na'am. Na'am.
Amma koran mace ma baya cikin musulunci kwata-kwata.
Na'am.
Ka ce ki tashi ki tafi gida, ai nan ne gidanta. La tukhrijuhunna min buyutihinna wala yakhrujuna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina.
Na'am. Na'am.
Allah ya ce ka ku da su daga gidajensu. Kaga gidajen ya ce nasu ne, kuma kar su fita sai in sun zo da alfasha wacce take a fili.
Na'am.
Ko malamai sun faɗi alfashan nan a fili me ake nufi da ita. Saboda kaga ashe kenan wato wannan abin da mijin yayi ai ba zai so a yi wa yarsa haka ba.
Gaskiya.
In yarsa ce take aure a wani gida ko kanwarsa ko yarsa, ai ba zai so a ce miji tsakar dare ga hatsarin rashin tsaro ɗin nan ka ɗauki ‘yar wani da daddare da rashin mutunci, da ka tashi neman auren ai zuwa kai sallama, ka sa hula, kai kwalliya, ka tura babanka da babarka da limamin unguwarku, aka je aka lallashi ubanta ka ɗauko, kuma yanzu dan wulaƙanci tsakar dare ka ce ta fita ta tafi.
Na'am.
Ai ba za a wa ƴarka haka ko ƙanwarka haka ka ji daɗi ba.
Haƙiƙa.
Duk yadda ranka ya kai ga ɓaci ka zama kuma kana da hankali, kuma ka san akwai shari'a.
Na'am.
Kin ɓata min rai, Allah kai mu gobe da safe, sai ka juya baya ta juya baya. Da safe watakila kafin safen ma ka huce lokacin fushi kai, in ka tashi kai sallah raka'a biyu ka roki Allah, Allah ka sa mu daidaita da matata, ke ma ki sallah raka'a biyu, Allah sa mu daidaita da mijina. Yanzu wani mijin da ya fushi, matar ta ba shi haƙuri, ta ba shi haƙuri, ya ki hakura.
Shikenan.
Shikenan sai ya dawo ƙasa ya kwanta, ita kuma sai ta hau gado ta kwanta. Can dare sai ta tashi sai ta je ta yi wanka, ta fesa turare a jikinta, ta feshe turare a jikin gadon, ta feshe a ɗakin. Kawai sai ta koma ta kwanta akan gado, shi kuma yana kwance a ƙasa ya fushi. Can juya nan da za ta baya ta ji shi a jikinta, ta ce lafiya, ya ce gangarowa ne.
Kuma shi ne yake ƙasa.
To kaga a ka'ida gangarowa kamata a ce na sama ne ya gangaro ƙasa, amma shi saboda a shirya yana ƙasa ya gangara sama.
Na. Eh. Na sama ne zai gangaro. Eh. Ya gangara sama. To ba.
To kaga ya nemi a shirya, amma saboda girman kan namiji wai ba zai ce ai hucewa ne ba, sai ce gangarowa ne.
Eh to. Mm. Eh.
Ta ce to Allah gangaro da kai da alheri.
Na, to, masha Allah. A malam, kafin mu je ƙarshe ga wani sako da muka samu shi ma daga wani ɗan uwan da ya ce shi yana ganin hakan yana faruwa ne, ma'ana wannan sakin da ake yi kowane lokaci ko korar ko wulakancin da ake wa mata a duk lokacin da aka so, yana ganin kamar sakaci ne na shugabanci da ba sa shigowa ciki, inda yake cewa yana da kyau su ma a ja musu hankula domin su dawo da hankulansu wajen shi harkar ko mu'amala ta ita auratayya ɗin.
To me shi aka ce a sa wali?
Na'am.
Ai kaga mutum zai je aure mafi yawa ba shi yake zuwa karɓo da kansa ba, yakan tura manya ne.
Na'am. Mm.
To in abu ya rikice amfanin manya kenan su shiga.
Na'am.
Idan matarka ta ɓata ma da ko ta ma ba daidai ba, kakka yanke hukunci sai ka tuntuɓi waliyanka.
Mm. Na'am.
Waliyanta su je su same ta su zauna su yi magana gemu da gemu a fahimci juna.
Na'am.
Wannan shi zai kawo sulhu.
Na'am.
Amma matashi an masa aure yaro kuma an saka masa komai.
Na'am.
Yanzu da Allah aka wa yaro aure ana ware ma gidansa ma. Cikin gida ake saka shi saboda bai gama wayo ba, bai gama hankali ba, bai gama gogewa ba.
Na'am.
Kuma za ka ga da kafin a maka aure sai an sai maka kaza, ka yi kiwon kaza tukunna. A kiwon yawwa da kaza ake fara gwada mutum.
Sai an gwada da kaza.
In ya iya riƙe kazan nan daidai sai kuma a bashi akuya.
Na'am. Na'am.
In an ga yana akuya nan bata rame ba yana sai a ce to yanzu an masa, an horar da shi ya riƙe kaza, ya riƙe akuya, sai a yi masa aure.
Na'am. Mataki mataki dai.
Mataki mataki.
Eh. To masha Allah. Malam, kasantuwar da lokaci ya riga da ya cin mana, akwai wasu bayan Allah da suka yi ƙoƙari wajen yi maka tattaki wanda za mu karanto sunansu kamar haka, wanda na farkon su shine Dr. Umar Muhammad Nasarawa da kuma Malam Lawan Usman Iya, sai kuma Malam Sani Abu Mujahid, sai Malam Muhammadu Kani Anguwar Wuriwa, sai Emiya Garkuwa, sai Ibrahim Bira Kani da kuma Malam Muhammad Dangina Kano da kuma Malam Anas Muhammad Madabo da Malam Mukutar Isa da Wanau da kuma Malam Hamza Aliyu Sani da Malam Abubakar Abu Jafar da kuma Malam Rabiu Yusuf Adalci, sai kuma Umar Muhammad Dangina da kuma Mustapha Mustapha. Wanda mai sauraro a nan lokaci ya mana halin nasa, inda ala tilas a nan za mu karkare wannan shiri namu, sai a tara da mu da gobe da misalin ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin. A madadin hukumar gidan rediyon Sawaba FM.
Wanda ke watsa shirye-shiryenta akan mita 104.9 a zangon FM daga nan titin garin Gabas da ke cikin garin Hadeja a jihar Jigawa. Abokan aiki musamman waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, musamman jami'an da ya sada mu da ku Alkawas Abubakar Awwal, injiniyan da ya sarrafa mana na'ura Awwal Muhammad Inuwa, babban bakon namu Al'allama Fadilatu Sheikh Malam Aminu Ibrahim Daurawa, sai kuma shi mai girma tsohon sanata Muhammad Ubali Shitu wanda ya ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Ni Abdullahi Muhammad Gandu na shirya na gabatar muku nake cewa Allah ya ba mu ikon amfana da abubuwan da muka ji na alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.